Yin abuta da mutanen ƙwarai, ma'abuta halayen ƙwarai. Falmar'u mula'un bi muhakati man haulahu, domin ɗan adam Allah ya sanya masa sha'awa na mai ƙarfi na kwaikwayon mutanen da suke daura da shi. Shadidu ta'athuri biman yusahibuhu, yana da tsananin tasirantuwa ga wanda suka abuce shi ko yake abutansu. In dai kana hulɗa da mutane, kana shuɗanya da su, kana yawan mu'amala da su, wurin zaman ku ɗaya, wurin hiran ku ɗaya, wurin cin abincin ku ɗaya, wurin tattaunawan ku guda ɗaya, majalisar ku guda, abubuwan da kuke iri ɗaya, to dole sai an samu at-ta'thir wa ta'athur a tsakaninku. Sai wani ya yi tasiri a kan wani, sai wani ya tasirantu da wani. Wannan dole ne. Shi yasa ake so kullum mutum ya zama yana ainihin mu'amala da mutanen kirki, yana kuma ainihin mu'amala da mutanen ƙwarai masu taƙawa, sannan ya kame daga mutanen banza. Idan ba haka ba kuma, to za su sa shi sakin hanya. Yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu taƙawa. Wannan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi